أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Kamar yadda ka tambaye ni, sunana Muhammadu Hadi Ɗangwani Ɗahiru, wani Ɗahiru Ɗangwani Abdulsamad, shi kuma Ɗangwani Mamadu. Da wannan nasabar da ka tambaya kenan. Sai kuma abu na biyu, ka tambaye ni zancen sha'anin yadda aka fara karatu ko? To alhamdulillahi, gidan da aka haife ni a nan Yakasai ne. Daga gidan in ka taho masallacin Jalli, sai ka yo yamma kamar za ka zo Kurmawa, gidan kakana Alhaji Abubakar Nawali. Shi kuma Abubakar Nawalin nan shi ya haifi mahaifiyar Abba Gida Gida. Shi kakana shi aka yaye Malam Umaru na Ɗan Makoyo, sannan aka haifi shi kakan Abba Gida Gida. To a nan aka haife ni wajen 1948. To a taƙaice wannan shine ainihin inda aka haife ni. To shi mahaifina Gwani Ɗahiru, ainihin tunda muka tashi kusan mu huɗu muka tashi, kamar set ne. Babbanmu shine Yahaya ɗan shi Alhaji Abubakar Nawali, Allah ji kansa. Sannan sai Ahmad Nuhu. Ahmad Nuhu an san shi a Kano, ya yi DG a Government House, wanda sanadin tafiyarsu da Gwamna Abdullahi Wase, Allah ya ajalinsu a Jos. To sai ni ne na uku. Ainihin haka kusan aka haife mu. Daga ni kuma sai Ibrahimul Gausu. Ibrahimul Gausu shi ma ɗan Abubakar Nawali ne. To haka muka tashi ainihin kamar yadda kowa ya sani. Da in yaro ya tashi, zancen karatun zamanin nan bai ƙarfi ba. Alƙur'ani dai shi muka gada gadon gadon gado. To Malam Gwani Ɗahiru mahaifina, ya salam, na manta yayana Ibrahimul Kaulahi, na yi manta shi, saboda haka yanzu na tuno shi ma tare duka aka samu mana ɗan ba wajen 1955 aka sa mana ɗan ba, muka yi babbaƙu, muka yi farfaro, muka yi hajatu. Kuma yanayin babbaƙun namu da farfarin ba irin na alu an baki ba ne, kawai alifun, ba'un, ta'un, sa'un, ainun, kafun, wawu. Irin wannan yanayi muka yi karatun Alƙur'ani har muka fahimci baƙi. To kuma da muka fahimci baƙi, muka fara rubutu a allo kamar yadda magabata ake yi. Muna rubutu a allo, muna rubutu a allo. Ina tsammanin ba mu da wani aiki sai karatun Alƙur'anin. Don a gaskiya ranakun Asabar zuwa Laraba ba ma fita kamar matan kulle. Kuma ta Alhamis ma da Juma'a sai a ba mu allo a ce mu yi rubutun sha. Dan dai kai mu cakuɗa da ainihin matasan zamani, wani abu na duniya ya ruɗe mu, Alƙur'anin shi aka sa a gaba. Ina zaton saukata ta farko Na yi ta wajen 1960. Saboda haka kafin mu yi saukar da ni da shi Malam Kaulahi babbanmu da Ahmad Nuhu, an kai mu Nijar karatu. Su mutanen da ba su cika sangarta yara cewar su zauna su ji daɗi ba, in dai ba su san littafin Allah ba. Himmar magabata shine a san littafin Allah. Kafin 60 ɗin da na yi saukar farko, wajen 57 an kai mu Nijar karatu wajen ɗan uwan shi mahaifina, Gwani Sani ɗan Gwani Abdulsamad, da ni da shi yayana Malam Kaulahi da Ahmad Nuhu. To, kakar mahaifiya Hajiya Goggo Maryamu, ‘yar Wamban Zazzau Nuhu. Wamban Zazzau Nuhu li'abbi ne ga Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi. Ta je ganin gida Zaria, sai ta dawo, sai da aka faki idanta. An san ba za ta bari a tafi da ni ba musamman. Ga jikanta kuma Ahmad Nuhu, ita ta haifi mahaifinsa Alhaji Nuhu na Wali. Amma ni wani sharaɗi ya sa da a cikin 'ya'ya da jikoki na zauna a zuciyarta. Tana zuwa sai shi kawuna Malam Yahaya Abubakar na Wali, ko gida bata shiga ba, gidanmu yana nan ƙofar gidan kilishin Kano in ka shiga loko. To shine ainihin Yahaya ya ce mata ai an kai ni makaranta Niger. To tana da fada a wajen Sarkin Kano Sunusi na farko, Allah ya masa rahama. Take ko gida bata shiga ba, ta tafi aka yi mata iso, ta faɗi ta ce ai ga abin da ya dame ta. Ta tafi ganin gida Zaria, an kai mu karatu Nijar, ba a shawarce ta ba. To shine Sarkin Kano Sunusi take aka kira wani dogari, aka ba shi kuɗi na mota, aka ce ya je ya samu Alhaji Nuhu na Wali a nan Judicial yana koyarwa. Ya je ko da kuɗin mota ya bashi. To Alhaji Nuhu, kamar yadda tarihi ya zo, yammaci ya yi, ya ce da dogari, da yardar Allah sammako zan yi in tafi Damagaram. Ya tafi, kawai muna cikin in sha ruwa, su bayin Allah sukan bar alƙarya saboda ilimin su ya inganta. Ita in sha ruwan nan desert ce tsakanin su da Damagaram, kamar daga nan zuwa Dawakin Kudu. Kawai muna cikin gari sai muka ga Land Rover ta shigo gari. Land Rover ta shigo gari, ashe mu aka zo ɗauka. Sai aka ba da umarnin ni da Ahmadu Nuhu a dawo da mu. Shi kuma Malam Kaulahi a bar shi a can, shi babban yayanmu. To shi ne fa aka taho da mu. To sha'anin Allah, shi Alhaji Nuhu ya fi karkata ga ɗan nasu Ahmadu Nuhu marigayi akan dai Alƙur'anin. To bayan an dawo da mu, akwai ƙanin Alhaji Nuhu, Shehu Abdullahi, yana mufti a can wajen Gwaram. To sai ya zo ya ɗauki Ahmadu Nuhu ya sa shi a makaranta, ko a nan Kila ne, domin duk suna cikin Jigawa yanzu. Daga nan ya kawo shi Gamman College Birnin Kudu. Ya gama kuma ya zo ya tafi Jami'ar Ahmadu Bello Zaria ya yi digiri. Shi ne sanadin shi ya yi karatu na zamani har ma ya zama ta kan sanadinsa Allah ya ajalinsa. To ni kuwa sai aka ci gaba da tsare mu, ni da Yahaya da Malam Gausu.
To kamar yadda na faɗa, 1960 na yi saukar farko. To bayan na saukar farko na ci gaba. Shi Alƙur'ani rubuta nake a allo, in zo Malam Gwani Ɗahiru ya min darasu. Na ci gaba wajen 1965 sai na yi sha'awar fita, tunda nake ban taɓa fita ba. Akwai ƙanin mahaifina limamin Guru Ahmad Muhammad, na tafi wajensa. Da na tafi wajensa ‘yan kwanaki na yi, rani ne lokacin, kuma an san ƙasar Borno da ainihin zafi, ana yanayin zafi. To ko kwana na 40 ne da ‘yan kai, ita wannan kakatawa Hajiya Maryamu, Hajiya Goggo, Allah ya mata rasuwa, shine aka aika min. To na zo, tunda na zo kuma ban sake fita ba, na ci gaba da darasu wajen mahaifina. A sauka ta biyu shine ainihin bana mantawa darasinsa da ni na ƙarshe a cikin Suratul Anbiya, shine farkon rubu'in Bismillahir Rahmanir Rahim wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik wa kunna lahum hafizina. To wannan shine darasuna da malam na ƙarshe. Ana nan ana nan na ci gaba da karatu, ainihin sai ainihin ya samu lalura kusan 1970, 70, 70, 70, 1970 ya samu lalura. Da ya samu lalura kuma lalura shi irin ta tawayar jiki. To shine ainihin mai martaba Sarki Ado Bayero ya turo Sarkin Hatsi Sani, dukansu Allah ji kansu, da shi malam ɗin da Sarki Ado da Sarkin Hatsi Sani. Ina koyarwa a wannan gidan kakan Abba Gida Gida dai a nan ya kasai. Almajirai na yanzu sun kai shekarun ma da sun gama karatun zamani, sun yi aiki, sun yi ritaya. Ina da irin Profesa Kabiru El Yakubu yana Amerika. Akwai Abdullahi Aminu ɗan Aminu Minjibir, shi ma ya ritaya. To suna da yawa, na faɗi kaɗan daga cikinsu. Saboda haka Sarki Ado ya turo aka tambayi malam, tun daga lalura ta riski malam, ana so ga azumi ya matso. Ba na manta a watan April ne 1971 Sarkin Hatsi ya zo ya tambayi malam, ana so ya ba da wakilin da zai ci gaba da jan bakin nan da gidan sarki. To shine malam yana da wani almajiri, ainihin tun da aka haife shi ba shi da ido, ba zan ce masa makaho ba. Allah yana cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi suduri. Ba ido aka haife shi, mutumin Bundun Kudu ne. Ma ya to ya mutum a Sudawa ya zauna da tilawarsa dama. Mahaifinsa tun da ya haife shi a Birnin Kudu aka yi sanar da shi huruful hija'iyya, shine alif ba ta sa ɗin nan. Da kara yake gwada masa kamar yadda yake ba mu labari. Sai abu haka, shi alifi kenan, sai lankwasa ba kenan, ta kenan, sa kenan. Malam Ka Abu a Sudawa ya rayu, sai ya samu labarin malam namu ya yi karatu ba ta juwidi. Sai ya zo ainihin shekara wajen 10 suna karatu da malam, yana karanta malam yana gyara masa. To malam da shi ya amince, ya ce to ga saƙon Sarkin Kano Ado, ainihin Yana buƙatar a bashi almajiri ko ɗa wanda zai shiga da jan baƙi. To shine shi yayana a lokacin yana can Nijar bai dawo ba. Sai Malam Kabe ce, to ai ga Muhammadu Hadi ya zauna a gabanka, ya na ƙarshe harshe irin naka. To wannan shine sai aka shirya mana. Sarkin Hatsi ya dawo, malam ya ce da shi ga yadda za a yi. To shine fa aka shirya mana appointment, ni da Malam Nasiru Kabara, muka je muka ga mai martaba Sarki Ado ran Laraba, bana mantawa, da la'asar, a wani fili washi Sheka. Saboda haka aka yi mana iso, muka shiga, muka yi gaisuwa. Malam Nasiru ya ƙaddamar da ni wajen Sarki Ado, shiga Muhammadu Hadi shi zai ci gaba da jan baƙi kamar yadda aka nema alfarma a wajen Malam Gwani. To ka san sha'anin manya, tun a lokacin shi Malam Kabara ya ce to sai in yi addu'a, na ce a'a. Ya sake cewa in yi addu'a, na ce a'a. Ga malamin da yake tauraro a Kano, wane ne ni zan yi addu'a? Wato ma'ana wannan ce a zuciyata, ba wai faɗa na yi ba. To shine ainihin malamin addu'a, na yi sallama, na taso na ba su shi da mai martaba Sarki Ado, Allah ya ji kansa da rahama. To a wannan shekarar ma bana mantawa, su malam suna fara tafsiri ne ran da aka ga watan Ramadana. To mu ko a wannan shekarar sai aka ce a'a, za mu fara 27, 27 kenan ga watan ainihin Sha'bana. To wannan ya rage mana wahala. Ba na mantawa, su a nasu zamanin suna shigarwa, in ba haka ba sai har abin ya kai daren sallah. Sukan sa uku uku ko su uku ne don ya dace da ai sauka kafin jajibirin sallah. To wannan shine na fara aikin, na fara jan baƙin ainihin har zuwa jiyan nan ma na ja baƙi a gidan mai martaba. To wannan shine a taƙaicen taƙaice, ban san kuma ko da wata tambayar ba.
Na'am, ba za a rasa tambaya ba kam a irin gwagwarmaya da aka sha ta neman shi wannan karatu na Alƙur'ani mai girma malam. Kamar akwai wani abu da kake tunawa na game da nasara, musamman lokacin da ana neman karatun cikin ƙuruciya, da ba za ka manta ba da yake ranka?
Haka gaskiya ne. Ainihin Alƙur'ani kitabun azizun, kamar yadda na faɗa, yawancin karatuna duk a gaban mahaifina ne, sai wani ƙanin mahaifiyata, wanta Muhammadu Aminu Juma da Zaria, mun yi karatu a hannunsa. Akwai wani malami da yake zuwa daga Nijar, Malam Adamu Tasawa, mun yi karatu a hannunsa. Duk karatun nan namu yar gida ce, in ban da wannan fita da na yi, ban da wuce fita da aka yi Nijar da kuma wannan fita da na yi Guru, ainihin babu wani abu da yake da mushkila. Kuma alhamdulillahi, na sha faɗa a gidajen rediyo da interview, a zamaninmu sai kawai mahaifi ce ɗauko allo da alƙalami da tawada. Ba mu kai wurin ba lokacin ba, ban yi saukar farko ba, sai mana imla'i, shine sai ya faɗa, sai ya karanta karatun, sai ce rubuta, kuma sai mu rubuta, kuma ba cika samun kuskure ba. Saboda haka kamar yadda ka faɗa, wannan shine kawai abin da yake akwai.
Amma babu wata gwagwarmaya ko wani abu da ya kawo cikas a cikin karatunmu. Karatun ake yi ba dare ba rana. Idan kai rubutu ka haddace, kuma za ka zo ka zauna ainihin a gaban malam ka yi tilawa. Saboda haka babu wata gwagwarmaya. Wannan shine a taƙaicen taƙaice.
Na'am.
Eh.
To malam, ɓangaren karatun zamani ba ko kuma karatun boko a wancan lokacin?
Haka.
An samu dama an taɓa?
To, Allah jikan Ahmad Nuhu, shine malamina na boko. Ban yi ba ko firamare wani ban yi ba, balle sakandare, balle jami'a. Idan ya zo daga Birnin Kudu, shi ke koya mana, ni da shi yayana Malam Ibrahim Alkaulahi, shi ke koya mana boko. Amma alhamdulillahi, da yake Ƙur'ani ya sha kan komai, na sha faɗa a hirarraki na, yanzu haka zan iya karanta, in ka ban jarida zan iya karanta ta in pronunciation daidai, amma ba lallai kuma in fahimci turancin duka ba. Zan karanta, zan yi pronunciation daidai, amma ba lallai in fahimci dukkan abin da turancin da na karanta ya faɗa ba. Wannan shine dangane da ɓangaren boko. Yawa.